Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum muna kawo muku wasannin dambe da kokowa da shaɗi a wannan fage. To yau ga mu mun shigo garin Maraban Nyanya, inda za mu leƙa gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya a jihar Nasarawa, a wannan ajo wanda za a yi yau a ajan Shamsu Ɗan Zaki a wannan rana, ranar Ladi, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2022. A wannan rana, a wannan dambe ne za a fafata a yau Ladi a wannan gida na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma dambe ne wanda za a yi ƙayatattu a shahararrun dambe, wanda yake damben za mu iya cewa ba a taɓa yin dambe irin wannan dambe ba. Don haka a yanzu haka ma ga mu da Shamsu Ɗan Zaki a wanda za a yi wannan ajo kenan a wannan rana ta Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Masu kallo, za ku biyo mu domin jin tattaunawa da za mu yi da Shamsu Ɗan Zaki a wannan rana. Shamsu Ɗan Zaki, gashi yau ne ranar ajanka wanda za a maka ajo a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ya aka yi ka cancanci a yi maka ajo?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya sa kamun ajo, Ɓamɓarewa mai gidana ne tun ina tashin dambe, saboda yanzu ba wai wani dambe nake ba, ina ɗan sai da takalma ne, kuma yake so ya tallafa mu, shine ya sa mun ajo saboda ya tallafa mu.
To misali wannan ajo za a yi maka yau, za mu iya ce akwai 'yan dambe wanda suke ma dambe, gashi kuma kai ne ya zama an duk da cewa kai ma dai kayi damben ka biya 'yan kallo a lokacin da kake dambe. To wanne 'yan dambe da wani ɗan dambe ka gayyata a wannan rana?
A wannan ranar na gayyaci Ali Kanin Bello sarkin dambe, kuma na gayyaci Babba Shagon Shamsu, na gayyaci Autar Ɗan Manza, na gayyaci Inda, na gayyaci su Mustapha, na gayyaci su Ɗan Aliyu, wayansu magan suna nan zuwa.
To, misali wannan ajo da za a yi maka yau Lahadi, za mu iya cewa ajo ne wanda yake kusan zai ɗau hankalin al'umma, kusan tun daga 'yan dambe sun zo, ga sarkin dambe Ali Kanin Bello ya zo da dai sauran shaharan 'yan dambe. Wanne godiya za ka miƙa wa shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa?
A ni Ɓamɓarewa ya gama mun komai, saboda abin da ya sa ya sa mun ajon nan, ina son buɗe shago na na sai da takalma wanda nake tunda talla nake da, ina so ya buɗe mun shago ne in dinga sai da takalma na da kaya, ina ɗan yin sana'a tunda yanzu ba wai damben nake ba.
Yanzu kenan kana shirin barin dambe ko ka bar damben ma gaba?
A ina shirin barin dambe.
Kana shirin barin dambe?
Eh.
To wani kira za ka yi ga 'yan bayan ka, Shamsu?
Yan bayana ba abin da zan ce masu sai dai in ce Allah ya sa su gama da dambe lafiya, a dinga tarbiyya dai.
To misali wanne masu gidaje ka gayyata, masu gidajen ka?
Gaskiya na gayyaci uwayen gidana mutane da yawa. Na gayyaci Musubawu, na gayyaci Alhaji Katika, na gayyaci Oga Kanu Zaria, na gayyaci Abule, na gayyaci mai gidana, shi kuma bai samu damar zuwa, mai gidana Ɗan Liti, saboda na san na bannan shi ma na je Kano zai tallafa mu, saboda ya gan dai ina sana'a yanzu ne.
To mun gode Shamsu, idan an tashi dambe za mu lalibe ka domin mu ji irin godiyar da za ka yi waɗanda suka zo wannan ajo. Mun gode. To masu kallo, Shamsu Ɗan Zaki kenan, kusan za mu iya cewa shine wanda ake wannan ajo. Kuma masu kallo, za mu iya cewa ku biyo mu domin mu shiga gidan wannan dambe domin kawo muku irin shahararrun dambe da za a fafata. Masu kallo, ku biyo mu. Masu kallo, gashi yanzu mun shigo gidan wannan dambe, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da kenan Maraban Nyanya, inda za mu kawo muku irin shahararrun damben da za a yi, ƙayatattun dambe wanda ke dambe ne wanda za mu iya cewa gaskiya yau 'yan kallo za a biya ku, za a yi damben da za mu iya cewa gaskiya kun daɗe ba ku ga irin wannan dambe ba. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon irin damben da za mu kawo muku shahararru.
To ga sarkin dambe Ali Kanin Bello ya fafata dambe tsakaninsa da Bahagon Mai Bulala yanzu a wannan lokaci. Ali Kanin Bello sarkin dambe, Bahagon Mai Bulala su da suka fafata wannan dambe a wannan lokaci. Ga shi Ali Kanin Bello sarkin dambe ya ɗaga hannu. To ga shi nan za su shigo fili, Bahagon Mai Bulala, Ali Kanin Bello, ga shi nan Dambe Sarkin dambe da Bahagon Mai Bulala a wannan dambe. Taka ana sawa wato Bahagon Mai Bulala a sarki. Gashi nan sarkin dambe Bahagon Mai Bulala. Sarkin dambe Ali Kanin Bello, Bahagon Mai Bulala. Ruwa domin fara wannan dambe a wannan lokaci.
Sabon sarki da Bahagon Mai Bulala. Kowane ya tsalo. Farko ba ya bai gaba da magana ba, za ku je ku zagaya mu farko, amma mun da za mu magana ba. Wannan dabban na Bahagon Mai Bulala da Ali Kanin Bello, idan Allah ya kai mu rana ta yau, ni na sa naira 150,000 a jihora. Saboda haka yanzu za a taka rabban Ali Kanin Bello Bahagon Mai Bulala, amma za mu gane yadda fasalin dambe yake. Kana aiki rage wahala. Mai gidan Bahagon Mai Bulala ya ce ba mu shirya ba, amma mun ga Ali Kanin Bello ya shirya. Idan aka buge Ali Kanin Bello, mun ƙwace sarauta ta koma Gurmaɗa. Wallahi kaga Ali Kanin Bello yanzu Gurmaɗa Hausa ta suke. Osu, ka daure, ka ba kuɗi yayi. Kai ba za kuɗi ba. Ka yawo ya daura kuma kan to a gaba. A kai ba ni zan biya yi. Osu. To, mai gidan Bahago Mai Bulala ya ce bar wannan dabbar sai rana ta yau. A to ai gaskiya ne, ka san kowa da mai gidan shi.
Yaro yaro ya kuma ga da gudu. Kiwa haka ne ta kafa ta samu madadi mara. Ina maran daga dama kura.
Idan haka Allah ku ba mu rabo sa'a. An baka daura hannun ka idan bara har kanin jini.
Na gode maka Sardauna.
Ko za a jike ciki na wallahi na sani.
Wai ina
A saurara, a tattauna da magana da ba wasu so. Ka ɗaura hannunka da kai da alƙalin Bello wanda ya raba ku. Wanne ne? A wancan wanne ne za mu raba da
Yiwa ba wai da za su ba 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 Allah ya ba. Sannan abin da kuma ya ba kada ka hana ba ko kula da wani ko an kira hana don ba ka.
Kan wani tare da shi ba gaba ba, ya san ya buge na rama, ya san ko ka ce ko ya ba in ba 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 baya. Sannan kai ya ba kai ya ba su ko mun taɓa yin mana kai sai guda ka san ba ka aiki ka ga ko ni ba zan iya kai ni je wani wani, amma an ta taɓa in zan tsaya wani ba wannan ba, in zan tsaya wani za mu kuma kai ko da ke da mu
To ga dambanan za a taka tsakanin Ushu Shagon Inda da Dogon Aleka.
Kai ina zuwa da Allah.
Ushu Shagon Inda, Dogon
Ya fara roɗewa. In dai mutum ya roɗe a nan ba abin da zai iya yi. Dan kallo daga gare nan wurin. Dan kallo ba ka san waye ne ba alheri ba. Waye sa a nan wurin ba ka iya sabota ka.
Gashi na an taka tsakanin Ushu Shagon Inda da kuma Dogon Sisko, wato da Dogon Aleka a wannan dambe. Ushu Shagon Inda daga ɓangaren kudu
Magana ya kare jama'a, ga Ushu ga Dogon Aleka.
Wato Dogon
Ga Ushu ga Dogon Aleka, an kare bello ka daure. Dogon Bago Sisko ka daure.
Dogon Aleka.
In dai za a yi, in kuma ba za a yi ba, duk wanda bai daure ba kuma shi ke ya ce. Tun da na ga abin na kula da wayo ne, wallahi. Duk wanda bai daura ba kuma shi ke ya ce in ji bambarewa. Yawa, shi dan da duk yadda ake za a faɗi. Ko tun Najeriya yanzu ba da ba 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 shi ne za ka fice yau, gobe ya fara ta dambe. Amma yanzu kana da tsaro mai ƙarya ne. Ana so a kashe bayan dabba zuciya a maraba. Ƙarya ne wallahi. Ta. Dogon daga ta kai da uku. Wanda ta a yau zai za gama da Allah. Dogon aleka ya ce wanda da kuke gani kuri ne. Dogon aleka uku. Da ko bakon Musa. Shi ma ya ƙara saba da karatun uku. Wallahi uku. Dogon aleka uku. Dogon aleka uku. Dogon aleka ka tsaya wurin yanku da mai yana kallon ku wallahi. Dogon aleka, dogon bako su ko ta kalla ka ba mu kunya. Dogon aleka uku, uku na gudu. Jama'a, uku na gudu. Uku na gudu. Uku na gudu. Wallahi dogon aleka ya ce ba zai da kaba ba. Yace sai dai ya ji bai numfashi wallahi. Yace shi bai tsoron dambe. Shi bai tsoron dambe. Shi baya tsoron dambe. Shi bai tsoron dambe. Dogon aleka ya ne. Dogon bako su yana kallon ku. Dogo aleka, dogo bako sisko. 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 Usu ya ne? Usu ya ce a jira. Usu ya ce a jira. Amma ni na san dogo aleka ma sai dai a yi haƙuri. Yace ka tabbata mai ya baka labari na. Ni fa da karo tarai. Alkarin Bello ka shirya, dogon baba shi ka shirya. Ni daga dabban na a jihar Kaduna kuma dabba ne mai kyau. Wallahi. Wata dogon aleka ga da Haruna, dogon baba shi ya ce a zage ka. Ta kamara. Sai ya zo sai aka buge shi kisa ne. Yace ciya maka saya kawai. Na riga na ga inda za ku je shi wallahi. Wallahi ya ce ciya maka saya kawai. Na ga inda za ku je shi. Dogon bago sun ko alkarin Bello a daure. Ta, kana aiki rage wahala. Dogon aleka so muke a gaba. Ya gaba da, ka wani mai dala kana so. Ka fara duka ka daga ka tare ka ka daga ka kawai. A'udhu billahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saka. Usu dogon aleka. Usu dogon aleka. Usu dogon aleka. Daga. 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 Aure shi. Aure shi. Dogon aleka. Dogon aleka. Dogon aleka. Wallahi tallahi aleka bai da tsoron dambe. Kai ma ba da tsoron dambe. Dogon aleka. Dogon aleka. Gaba usu. Abin yaro yanzu. Ta. Usu. Usu.
Kana ne dogo ne ba ka kawo dura wallahi ba ka kawo hari. Usu dogo ne ka usu dogo ne ka usu dogo ne ka. Kai kai, ina tsoro Allah, kana da tsoro, kana tsoro, ina za ka je ka kawo wuri da mutu, kar ka zama iya ne mana ya Allah. A za a yi ta wallahi, za a yi ta wallahi, na san za a yi ta yanzu. Dogo aleka saka sai da kaba mutu. Dogo aleka usu, dogo aleka usu masashi, dogo aleka, dogo aleka, sai da kabanka, sai da kaba mutu dan tsoro ba, sai da kabanka, sai da kabanka aure tona. Dogo aleka usu, dogo aleka ga wurin duka na baka yi. Dogo aleka usu, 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 dogo aleka usu. A wannan guduwa ne an ƙarfi da shirya ka fara an ƙarfi da farko wannan da wannan ina da ne ba mu to ka fara ƙarfi wannan da bai yi guduwa ka dogo aleka ba ta
Ha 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 ha, a koma a koma
Wannan ne
Ha
kai ba ya ba ka ne kai wallahi. Kai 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 ya Allah abin da kai.